Amma malam, kusan akwai wani abu ba wani da ce to in ban tambayi malam ba a nan, kamar yadda ka ambata cewa gashi kusan tsawon shekaru 6 da suka gabata zaton da muka yi kenan, amma kuma cikin ikon Allah ba a ci haka ba ta cimma ruwa ba, sai ka danganta abin da rashin ko kuma lalacewa al'umma shi jawo haka. Malam, ba ka tunanin kasanto an samu jagoran da ake kyautata mashi zato har kamar zai iya tabbatar da abin da ake zato a cikin ƙasa? Domin abin da na jawo na kawo wannan misali, lokacin da gwamnatin ta kafu, ai ƙasar ta daidaita, malam.
Ta so dai ta daidaita.
To ta so ta daidaita, domin hatta wuta da ake ɗaukewa sai da aka daina ɗaukewa. Duk wanda yake yin wasu abubuwa mafi yawa na ba daidai ba, sai da aka ɗauki wasu kwanaki ko ɗan lokaci, ƙasar sai da ta so ta daidaita. To ina ne aka samu matsala abin bai ɗore ba, sai zama abin ya lalace?
To me ya faru? Saboda
Ba su kuma na ka gane ni ba.
wato idan mutum yana bacci
To.
sai ya ga yana mafarkin ya fita a guje, to wani lokaci in ya farka za ga yana haki har ma yana gumi, kuma ba gudun yayi ba. To abin da ya faru da mu kenan. Ai ba ƙasar ce ta so ta daidaita ba, mafarki muka yi.
Eh. A'a.
Ai da ba mafarki muka yi ba, ai da za mu ga daidaiton nan ya ci gaba. Alal aƙalla ko bai ci gaba ba zai tsaya inda yake. Amma in ka lura da rayuwarmu da kyau, in za mu wa kanmu adalci mu farka kuma daga mafarkin, ba mafarkin za mu ci gaba da yi ba. Rayuwarmu baya ta koma
Hmm?
sosai da gaske, baya muka koma. Wannan shine gaskiyar al'amari. Za ka yadda da ni in na ce maka yau mai cin abinci so uku, abinci mai cika ciki ba mai gina jiki ba, su ne kaɗan a arewa. Ba fa mai gina jiki ba ma tukun. Mutum ya kawo abinci so uku gidan shi, mai cika ciki ba mai gina jiki ba, yau ba ƙaramin jarumi ba ne a arewa. Saboda abincin ya yi tsada, ya ninka, ya ƙara ninkawa, ya ƙara ninkawa.
Inna lillahi.
Samun mutane kuma bai ƙaru ba. Ko a nan ka tsaya kar ka ƙaro wata matsala. Ita kaɗai wannan matsalar, duk da muna da juriya kuma ina fatan za mu ƙara yin juriyar. Amma in ka lura da ita, in ka tsaya kai nazari a kanta, ba ƙaramar matsala ba ce. Saboda yunwa ba ƙaramin bala'i ba ne, kuma musamman yunwa cikin ƙoshi. Ga abinci in ka je kasuwa akwai shi, amma mutum yana gani ba zai iya saya ba, saboda bai da kuɗin saye, saboda farashinsa ya fi ƙarfi. Kaga ai an koma baya a rayuwa.
To amma malam, baka ganin hikiman dakatar da shigo da abubuwan da kila ake tunanin inda an bari abin yayi sauƙi don mu tashi tsaye mu yi noma ne mu iya tsayuwa da ƙafafuwan mu, la'akari da mu arewa ni'iman da aka arzuta mu da ita hilin ƙasa ne?
Annabi Yusuf alaihi salam ya sa Misrawa sun yi noma, amma plan ya musu. Tazra'una saba sinina da'aban. Za ku yi noma na shekara 7 tukun kuna tarawa. To abin da kuka tara sai kuma wancan bala'i in ya zo sai ya ci shi. To wannan izina ce ga yadda ake planning ɗin noma a duniya. Idan kuna so ku yi noma da kanku, to sai ku yi ƙoƙari ba ku tare kar ya shigo ba, amma dai abin da kuka noma ana jibge shi, ana ɓoyewa, ana ajiye shi don gaba. Don idan kun rufe ɗin dole akwai shortage, in kun hana ya shigo ɗin dole akwai ƙaranci. Kuma duk lokacin da aka samu a ƙa'idar economy ce wannan, wato ƙa'idar tattalin arziki, duk lokacin da aka samu buƙata a kasuwa ta fi wato kawowa da ake yawa, to dole farashi ya tashi.
To kuma shi inflation, wato tashin farashi a duniya bala'i ne, babu wata ƙasa da take da maraba da shi, ba wata al'umma da take maraba da tashin farashi, saboda yana kawo yunwa cikin ƙoshi.